ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yau ma dai kamar kullum Allah ya sake haɗa mu a wannan shi zaure mai albarka na filin tambayoyin da ake na wannan shiri mai albarka na ma'aurata. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce, malam, mafita nake nema game da wani al'amari da yake damuna. Mun yi aure da ni da wata 'yar uwata, amma ita aurenta guda biyu. Lokaci kaɗan muka haɗu, lokaci kaɗan aka yi. Ba sanin dangina, amma ita da sanin danginta. Mun yarjejeniya ta ɗauki nauyin kanta tunda tana yin aiki. Amma Allah fa ya hore min abin da zan iya ɗaukar nauyinta. To amma mun zauna, amma ba ma gari ɗaya, sai take zaune a gidan su. Ɗan lokaci kaɗan muka samu rashin fahimtar juna. Kullum in mata wa'azi, tana da yawan fushi, tana da saurin fushi, amma kuma tana ma gaya min maganganu wanda suke marasa daɗi. Ina ƙoƙarin in faranta mata, amma kullum ɓata min take. Na so in gaya wa iyayena, amma tsoron me zai je zo na haƙura. To sai na gano kuskure na, sauri da gaggawa da kuma rashin gaya wa dangina da kuma rashin shawara. To ana gafarta malam, yaya za mu magance wa'annan matsaloli, kuma wata shawara malam zai iya bani?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, ai dama duk wanda ya siyi rariya ya san za ta zubar da ruwa.
ya san za ta zubar Haka.
Tun farko ba kuma nufi gaskiya a cikin auren naku.
Haka.
Kai ka bi arha ne, ka kuma bi ka yi gaggawa, ka rage abu ɗaya, ka bi arha, ka bi gaggawa, ka ƙi yin shawara, ba ka yi istikhara ba, ka sanar da manyanka ba, ba ka nemi ƙwararru ba. Saboda tunda ita ta yi aure har sau biyu, ta riga ta san abubuwa da dama fiye da kai. Shi sa ka zo kai kuma da aka yi maka kwasar gaggawa. So dama kuma na san abin da zai faru kenan a ƙarshe, tunda ba a yi gini mai kyau ba. Duk wanda wahal yasbutul bunyanu illa alal ussi.
Haka.
Ba gini baya tabbatuwa sai akan foundation.
Haka, gaskiya.
Wanda bai yi foundation mai kyau ba, dole a ƙarshe gininsa zai rushe.
Haka.
Saboda haka yanzu gyaran da za a yi, sai an koma an gyara waɗannan abubuwan guda huɗu da kace an yi.
Haka.
Na farko, kace tana da fushi. Wannan ba matsala ba ne. Dama mutane akwai masu fushi, kuma akwai yadda ake zama da mai fushi, sai ka koyi zama da mai fushi. Don rannan na yi bayani akan kashe mutane sun kasu kashe huɗu dangane ga fushi. Ba fushi ba ne matsala, abin da ke biyo bayan fushi.
Haka.
Ai kowa yana fushi, Allah ma yana fushi, annabi yana fushi.
Haka.
Amma me ke biyo bayan fushi shine matsala. Hadisin da ya ce la taghdab, ba yana nufin kakka, a'a, kakka yarda ka yanke hukunci a cikin fushi. Laysa shadidu bisura'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu indal ghadab.
To.
Ba wai ka kada mutane shine ƙarfi ba, ka iya sarrafa kanka a cikin fushi, ba kai wani aiki ko wata magana da za ka yi nadama bayan ka faɗa ba.
Haka.
Saboda haka shi mai fushi an gaya masa matakai guda shida da zai bi domin karanta fushinsa. Shi kuma wato wanda za a yi fushi, wanda zai zauna da mai fushi, shi kuma an gaya masa ya fahimci ɗabi'ar fushin mutumin.
Haka.
Akwai sari'ul gadab, sari'ul fai.
Haka.
Mai saurin fushi, mai saurin sakkowa. Wannan yana da sauƙin mu'amala.
Sauƙin mu'amala. Haka ne. Haka.
Nan da nan zai fushi, kuma nan da nan zai huce.
Zai sauko.
Akwai sari'ul gadab, bati'ul fai.
Ya salam.
Mai saurin fushi, mai wahala sakkowa. To wannan shi ke da wahala a wajen mu'amala. Nan da nan zai fushi, amma sai a wata guda bai sako.
Wane mutum?
Abinda za ka yi masa ya fushin ɗan kaɗan ne, kuma kafin ya huce sai an daɗe. To wannan yana da wahalar mu'amala. Akwai kuma bati'ul gadab, bati'ul fai, wanda ba zai daɗe bai fushi ba, kuma in yi fushin zai daɗe bai sako ba.
Haka.
In za ka ji an shekara 30 ana gaba da shi, ba abin da ya shafe shi.
Wane mutum? Wane mutum?
To akwai kuma bati'ul gadab, sari'ul fai, shi aka fi so a cikin mutane. Kafin ya fushi za a daɗe, kuma in ya fushin nan da nan da an ce ya haƙuri sai ya sako.
Zai iya sakuwa. Haka.
Wannan ya fi kowanne daɗin mu'amala.
Haka.
So in ka fahimci a cikin kaso hudun nan wanne abokin fushinka yake ciki, sannan ko me ake masa ya fushin, magana ce ko aiki ne ko bari ne. Dan wani ka bar shi zai fushi, wani ka dame shi da magana kuma sai ya fushi, wani ka dame shi sai ya fushi.
Haka. Haka.
So in ka ga wanda an dame shi yake fushi ne, sai ka Damunsa. In wannan an yi kusa da shi da yawa ne yake fushi, sai a ɗan yi baya baya da shi. In wanda an yi baya baya da shi ne yake fushi, sai a yi kusa da shi. So kai zaka koyi kimiyyar zama da mace mai fushi.
Haka.
Kaga yadda zaka wuce fushin, kamar yadda ake koya wa mata kimiyyar zama da namiji mai fushi, to shi ma za a koya miki kimiyya da fasahar zama da mai fushi da yadda ake mu'amala da shi.
Da shi ma namiji mai fushi. Haka.
Shi ko mai yin fushi an bashi matakai guda shida. Na farko, in fushi ya zo maka, kai shiru, saboda fushi so yake ka ce ko ka aikata. In baka ce ka aikata ba, ka ci galaba a kansa.
Shikenan.
Kai shiru.
Mm.
Na biyu, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Haka.
Na uku, ka canza guri, kamar kana nan a nan ake, sai ka tashi ka koma can.
Mm. Koma can. Haka.
Sannan na huɗu, ka canza yanayi, in a tsaye kake ka zauna, in a zaune kake ka kwanta.
Mm.
Sannan na biyar, kama tashi kai alwala ka kama sallah.
Mm.
Shikenan, fushi ka gama da shi. Dan shedan ya sa wato abin nan.
Magana ta ƙare.
Sannan na shida, ka duba ma fuskarka da yanayinka bayan ka yi fushi. Za ga mutum kamar nisa sun canza. Da za a yi maka hoto lokacin da ka yi fushi, zai gaba da kyan gani, saboda jijiyoyi sun tashi, fuska ta mummurɗe, baki ya cika da miyau, wata ya kila ya bubbushe, sai ga mutum ya zama wani ya kama da dodo. Ka gani? Sannan ka tuno ayoyi da hadisai da suka yi magana akan control a cikin fushi da kuma abubuwan da suka haifu.
Mm.
In ka je yanzu wajen NCC condemn wanda aka yi hukuncin a kashe su, da za ka samu kaso 100, kaso 100 su za ka kasa su, za ka kaso 90 fushi ne ya kai su aka yanke musu hukuncin kisa.
Mm. Wane mutum?
Na yi fushi na caka, na yi fushi na kashe, na yi fushi na yanka, na yi fushi na sara, duk fushi ne.
Na cika. Eh. Haka.
Za ka ga shi ne Ibnu Qayyim ya ce shi ne uban laifi.
Haka.
Da fushi da hassada da ƙarya da kwaɗayi su ne ubannin laifi.
Wai.
Duk wani laifi a duniya sai ka ji akwai mu ɗaya daga cikin hudun nan a ciki. Su ake kira usulul ma'asi ko usulul kufr.
Mm. Mm.
Alkazib wal hirs wal takabbur wal gadab.
Mm.
Su suke haifar da sha'awa, su suke haifar da ta'addanci, su suke haifar da komai.
Haka.
To kaga ashe kenan abin da zaka kenan ka gyara wannan matsalar fushi.
Mm.
Matsala ta biyu, cewa ta ɗau nauyin kanta, dama baka dafawa.
Mm.
Kana ba da abinci a gidanka mai aka ƙare, balle mace ita za ta ci da kanta.
Gaskiya ne, balantana a ce ya ce komai da komai.
Kana president kuma ce abin nan talakan suke ci da kansu, to ina maganar president ta Kana shugaba sannan baka aikin.
Eh. Ba magana.
Wa bima anfaqu min amwalihim.
Amwalihim. Haka.
Ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu. So lokacin da aka kaga mata ka dama ta ci da kanta, to dole ta karɓe maka kaso 65 na fawarka.
Mm. Wane mutum?
An ce wato man la yamliku qutahu la yamliku qararahu, wanda abincinsa ba shi yake ba kansa abinci ba, to ba shi da iko ya ce ai ko a bari.
Haka.
To ba za ka yi mata tana ci da kanta kuma ka ce yi ko ka ce bari, ta bar me to, ko kuma ta yi me, ba ita ce faras da.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ita ce mai ƙoƙarin.
So a dawo a gyara wannan ta zama cewa ita ce kai ne mai gida, kai kake ba da umarni da sauransu. Sannan na uku, ta taso daga inda take dawo inda cikin ikonka, ta dawo gidanka.
Haka.
Ko da gidanta ne za ta zauna, ya zama haya ta baka, kana biyan ta don ya zama kai kake da iko a gidan.
Haka. Haka.
Kada wata ranta ya ɓaci ta ce ka kwashe kayanka.
Wane mutum?
Ka kuɗin haya sai an bashi wata 3, tunda gidan a hannunka yake ba a hannunta yake ba. So lokacin da ka karɓi gidan hayan gidan mace, to kai kake da iko da gidan, tunda gidan haya ne.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ita yanzu zama take, za ka iya korarta ma.
Gaskiya ne.
Amma in a gidanta ne kake zaune kuma kyauta, to ita ce take da iko ta ce ka kwashe kayanka, ka nema a kori kura ta kwashe maka kayanka kai gaba.
Mm. Mm.
To kaga shine ga an jeho hulan mutum ta taga, an jeho takalminsa ta randa, an jeho yawwa, to ka gani.
Wai suka ce auren ɗauki sandanka. Mm.
To sannan kuma abin da zai maganin wancan da baka gaya ƴan uwanka ba shine ka je ka gaya musu.
Haka.
Ko me za ta faru ta fanjama. Na yi wani kuskure amma zan gyara shi shine akwai aure da na yi ban gaya muku ba, amma kuma na ga lokaci da zan sanar da ku, a yafe min kuskuren da ni.
Mm. Mm.
To za su yi maka faɗa, su fushi, su fushi, sai su sauko.
Mm.
Inda kai ka san dama kai ba daidai ba, za ka yi shi kai shiru, kai ta ba da haƙuri, ayi haƙuri dai, ayi haƙuri, ayi haƙuri, har su sauko su yi ma faɗa, su ce ma aje a ware, duk dai kai haƙuri.
Mm. Haka.
Sannan kuma ka zo ka yi istighfari, ka koma ga Allah, ka istikhara, kuma gashi daga ciki ka nemi shawara.
Mhm. Haka.
Kuma dama abubuwan da ake so mutum ya yi guda uku in yana son ya yi nasara akan harka aure: al-istikhara wal istishara wat tathabbut.
Mm. Mm. Haka.
Ka ba Allah zaɓi ta hanyar yin sallah raka'a biyu, ka yi so uku ko aƙalla ka yi so uku. Na biyu, ka nemi ƙwararru su baka shawara akan yadda ake aure da yadda ake zaman aure da haƙoƙin aure da sauran abubuwa da suka shafi aure.
Mm.
Na uku kuma, kakai da wuri.
Haka.
Kakai da wuri. Ka jefa shi kamar shekara guda ko wata 6.
Mm. Mm.
To a nan ne in akwai wata matsala za ta iya fitowa.
Za ta iya fitowa. Haka. To Allah ya datar da mu. Sai na ji a cikin shiryoyin malam ya faɗi waɗansu siffofi guda 9 wanda idan an same su za a iya samun aure ya inganta. To Allah gafarta malam, nake so a gaya mana waɗannan siffofi domin mu kiyaye.
To, na farko dai dama ita ce soyayya. Aure in aka yi shi da ƙiyayya baya daɗewa, ko ya daɗe ba za a zauna cikin ni'ima da jin daɗi ba.
Haka.
Sannan na biyu, a samu ilimin auratayya ɗin. Ya zama cikin ilimin nan ne za a nuna mace haƙƙinta da haƙƙinsa da haƙƙin juna. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu shine ba juna uzuri, cewa kada mutum ya dinga saurin zargi. In aka cire zargi a cikin aure, komai ka gani ka ba da uzuri har sai ya faru sau biyu ko sau uku ko sau huɗu. Amma in akwai zargi, to shi ma aure yana samun matsala. Sannan abu na biyar shine ba da lokaci. Mace tana son a bata lokaci, shi ma namiji yana son a bashi lokaci.
Haka.
Babu abin da ke damun maƙiyi da masoyi irin watsi da shi. Duk masoyinka ba so ka watsar da shi, haka duk maƙiyinka ba so ka watsar da shi.
Haka.
Shi masoyi yana son kakka watsar da shi saboda ka dinga bashi lokaci.
Haka.
Shi kuma maƙiyi so yake ka tanka masa. Idan mutum yana ƙiya kana harkokinka, sai ya faɗi ya mutu. Yace yanzu na zage shi bai rama ba, na tsokane shi bai juyo ba, na zage shi, na masa sharri, na masa ƙage, na kai masa duk, kuma yana dariya.
Eh.
Shi yasa aka ce abu biyu yana kashe maƙiyi: at-tabassum was sukut.
Haka. Haka.
Duk sanda ka gamu da maƙiyinka, in kai shiru kai murmushi, sai ya ce, "Ah, ka ji mutsiyaci, wai bai san duk abin nan da ake ba." Ba kama wato na farko ka yi shiru, na biyu ka yi murmushi.
Wai don in ba shi haushi kuma duk yaƙi. Eh.
Suka ce waɗannan abubuwan guda biyu suna kashe maƙiyi kuma suna faranta ran masoyi.
Haka.
Haɗu da masoyinka, tabassumuka fi waje akika sadaqa.
Haka.
Saboda haka bayar da time shine muhimmi a cikin harkar auratayya.
Haka.
Sannan na shida, yabawa. Mace tana son a yaba mata akan girki in ta yi, akan kwalliya, akan tsafta, akan abubuwa da suka shafi kyautatawa miji. Ka ce abinci ya yi kyau, ka ce kwalliya ta yi kyau, ka ce gida ya yi kyau, ka ce ta yi kyau. Mace tana haka. Namiji yana son a yaba masa akan wahalhalun da yake na nemowa, amma a zo a ci a cinye kuma a ce masa kaza bai ji ba, shi ma yana jin zafin wannan. So yabawa yana ciki.
Haka.
Sannan ba da haƙuri.
Haka.
Idan miji yana ba da haƙuri, shine abu na takwas. In an wa mace abu, Allah baki haƙuri. In ta maka, Allah baka haƙuri.
Haka.
Ba da haƙuri ɗin nan yana cin abin da kowanne yake jin daɗi.
Haka.
Ba laifi ba ne komai shekarunka, komai girmanka, komai sarautarka, komai malantarka, kawo mace ba daidai ba, ka ce Allah ya baki haƙuri.
Ba ta haƙuri sai na takwas.
Sannan ko ba laifi ba ne idan ita ma ta yi maka ba daidai ba, ta ce Allah ya baka haƙuri. To, ba da haƙuri nan yana cin abin da yake sa aure ya zama cikin wato jin daɗi. Sannan tafiya tare. Tafiya tare yana da cikin abin da yake ba wa ma'aurata, saboda mace wani lokacin ba za ta gaya maka abin da yake damunta in kuna guri guda, amma a halin tafiya za ta iya sakin jiki da kai ta gaya. Yasa Annabi alaihi salatu wasalam Isra'i ne kawai da hijira bai je da iyalinsa, amma duk yaƙuƙuwan da ya je da iyalinsa yake zuwa, duk umarar da ya da iyalinsa, duk hajin da ya da iyalinsa, har gurare masu hatsari ma da za a iya cin ku da yaƙi a mai da iyalanku su zama bayi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashi iyalansa ya tafi da su, ko kwashe su gaba ɗaya, ko ya ƙuri a wacce sunanta ta fito ya tafi da ita.
Haka. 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 A tafi da ita.
To kaga wannan tafiya da iyali ɗin nan yakan canza shi, suke cewa changing environment.
Haka.
Kullum tana cikin gida, to hoton gidan ya mata, ya ta riga ta ɗauke shi, komai ta san shi, ba wani abu. So a ɗauke ta daga wannan, a ɗan tafi da ita wani guri, ko a tafi da ita wani guri, an canza mata yanayi.
Yanayin guri zai iya bata.
Abin da take kallo ya ƙaru, tunaninta ya ƙaru. Ko ku tafi umara, ku tafi haji, ko ku tafi Abuja, ko ku canza, ko da unguwa ne, zo mu tafi mu ɗan zagaya a mota, mu je mu dawo, ko rakani wajen karatu, ko yau mu tafi da ke wajen da nake aiki, ko kaza ko kaza. Akalla ta fito ta ji ita da mijinta suna tafiya.
Canji. Haka.
To wannan abin yana cikin abin da wato ainihin wato a kowanne daga cikin ma'aurata yake amfana wato ainihin da shi. Sannan rashin gaggawa wajen yanke kowane irin hukunci. Duk abin da mace ta yi ma, kakkai gaggawa yanke hukunci. Kai shiru tukunna, kai tunani kafin ka yanke hukunci.
Haka.
Haka nan duk abin da mijinki ya miki, kake saurin wannan jinkirin na rashin yanke hukunci, abubuwa da yawa za su bayyana, su ga ashe da an yi hukuncin na dama za a yi.
Yanke hukunci. Gaskiya ne.
Shi yasa da yawa hukunci za ka ga ɗaukansa al'ajalatu min ash-shaitan. Gaggawa, to dole sai an samu kuskure a cikin gaggawa. To waɗannan usul tis'a, waɗannan tushen guda tara, idan ma'aurata suka aiwatar da su a cikin rayuwarsu ta aure, to za ga matsaloli ko sun zo an tanadi za su zo da sauƙi.
Za su zo da sauƙi. Haka. To Allah ya datar da mu. Yau ma kamar kullum, laifin daɗi aka ce ƙarewa, shirin namu lokacin da aka ɗiba masa ya zo ƙarshe. Allah ya amfanar da mu da abin da muke ji yau da kullum, kuma Allah ya ba mu ikon aikatawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.